Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Mutane kusan 30 sun hallaka, wasu fiye da 300 kuma sun jikata a hari mafi muni da aka kai a birnin Kabul tun 2011. Yayin da aka soma amfani da wani sabon rigakafin polio, ko hakan na nufin an kusa kawar da cutar daga doron ƙasa? A Saudiya kuma, mahukunta na duba yiwuwar bullo da wasanni a makarantun 'yan mata na gwamnati. Wataƙila wannan ya taimaka wa ƙasar zuwa wasannin Olympic wataran. An kai mummunan harin bam kusa da ma'aikatar tsaro da kuma fadar shugaban ƙasa a Kabul, babban birnin Afghanistan, kuma an yi gumurzu sosai. Kusan mutane 30 sun hallaka, fiye da 300 kuma sun jikata. Shine hari mafi muni tun farko bayan da 'yan Taliban suka sanar cewa kakan yaƙi ta yi. An kuma ce ana gwabza faɗa a kewayen garin Kunduz wanda 'yan Taliban ɗin suka ɗan mamaye a bara. Ga rahoton Jimasali.
Ƙarar harbe-harbe kenan da aka ji ɗazu a tsakiyar birnin Kabul. Harin, wanda kuma ya haɗa da ƙunar baƙin wake, an kai shi ne akan manyan jami'an gwamnati.
Na ji ƙara sosai lokacin da nake ofishina. Ya lalata tagogi. Kamar yadda za a iya gani, akwai wasu 'yan ƙunar baƙin wake a wurin.
'Yan Taliban sun ce aikinsu ne. Can dama dai sun yi alkawarin ƙaddamar da harin ba sani ba sabo, kuma sun ce abin da suka fara kenan. Nan da nan sai jami'an tsaro suka mamaye wurin. Kuma motocin kwana-kwana sun shiga jigilar marasa lafiya zuwa asibitoci daban-daban a birnin na Kabul. An kai harin ne akan wata unguwar da ke da cunkoson jama'a sosai, kuma lokacin da mutane ke tururuwa zuwa aiki.
Tagogi da gilasai sun faɗa kan mutane. Mutane da dama ne suka jikkata a kasuwar da nake. Abin na da tsoratarwa da kuma tada hankali.
An kawo mana mutane 19 da suka samu raunuka. Raunukan wasunsu sun yi tsanani, mun kuma kwantar da 10 daga cikinsu, sannan a shirye muke mu yi musu magani.
A makon jiya ne 'yan Taliban ɗin suka sanar da cewa za su fara kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa, duk da yunkurin da gwamnati ke yi na hawa teburin tattaunawa da su.
To akwai ƙarin bayani akan harin na Afghanistan da ma wasu labaran idan kun shiga shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Gwamnan jihar Borno da ke arewacin Najeriya ya ce jiharsa na neman tallafin abinci daga ko'ina a duniya domin ciyar da 'yan jihar sama da miliyan 2 da rikicin Boko Haram ya raba da muhallinsu. Alhaji Kashim Shettima ya yi kiran ne a lokacin wani zaman tattaunawa da aka yi yau a Abuja akan yadda za a sake gina jihar ta Borno.
Muna da mutane miliyan 1.7 da ke zaune a gidajen 'yan uwa da gidajen haya a cikin garin Maiduguri kaɗai. Kowace rana ana bukatan tirela na shinkafa mota uku. Mota uku ake cinyewa a yanzu a kowace rana a IDP camps ɗin da ke Maiduguri, da ke Dikwa, da ke Gamboru Ngala, da ke Damboa, da ke Sabon Gari, da ke Biu, da duk inda suke.
Gwamnan jihar Borno kenan, Alhaji Kashim Shettima. Ƙasashe fiye da 150 ne suka soma amfani da wani sabon rigakafin polio a yunkurin ƙarshe na neman kawar da cutar shan inna kwata-kwata. Ƙwayar cutar da ba ta da magani tana iya janyo na ƙasa ko kuma hallaka mutum. A 'yan shekarun nan waɗanda suka kamu da poliyon kaɗan ne sosai. To amma jami'an lafiya na son a ci gaba da rigakafin don kada cutar ta kuma dawo. Ga dai rahoton Ummul Khair Ibrahim.
Waɗannan yara sun shiga layin karɓar allurar rigakafin cutar shan inna ne a ƙasar Congo. A da, shan inna na daga cikin cututtukan yara da aka fi tsoro, amma yanzu an kusa kawar da ita. Akwai sabuwar allurar da tafi wadda aka saba da ita ƙarfi, abin da masana ke ganin shine mataki da zai kai ga ganin bayan cutar. A shekarar 1988, yara 350,000 ne suka kamu da cutar a ƙasashe 125. Yanzu adadin ya ragu da kashi 99.9 cikin 100. A bara, mutane 74 ne kawai suka kamu da cutar, yayin da mutane 10 ne aka san sun kamu da ita a bana, kuma dukkansu a Afghanistan da Pakistan suke. Ba a samu wanda ya kamu da cutar a Afirka ba.
Amfani da sabuwar allurar dai wani babban aiki ne da aka yi watanni 18 ana tsarawa, kuma ana ganin za ta magance nau'o'in cutar biyu da suka rage. Amma dai babu bambanci wajen ba da ita, don haka masu aikin allurar ba za su buƙaci wani horo ba. Dubban mutane ne za su sa ido akan fara aiki da sabuwar allurar a makonni 2 masu zuwa a ƙasashe 150. Asusun yara ƙanana na UNICEF ya ce kawar da cutar wani babban ci gaba ne a duniya. In dai har shirin ya yi nasara, to shan inna za ta kasance cuta ta farko da za a ga bayanta tun kawar da cutar bakon dauro.
Rahoton Bara'atu Ibrahim kenan, ba Ummul Khair Ibrahim ba. Amma yanzu ga wasu labaran duniyar. An kai hari ta sama a wata kasuwar kayan lambu a arewa maso yammacin Siriya. Rahotanni na cewa wajejen mutane 40 sun rasa rayukansu. Lamarin ya faru ne a lardin Idlib da ke galibi a hannun 'yan tawaye. In ji ma'aikatar harkokin wajen Amurka, akwai yiwuwar cewa dakarun gwamnatin Siriya ne suka kai harin. Asusun ba da lamuni IMF ya dakatar da baiwa ƙasar Mozambique kuɗi bayan ya gano cewa gwamnati ta yi ruwa-ruwa akan wani bashin da ke kanta na fiye da dala biliyan 1. Wani jami'in IMF ɗin ya ce watakila sauran masu ba da agaji ma za su dakatar da taimakon da suke baiwa Mozambique ɗin, wadda kusan rubu'in kasafin kuɗinta tana samun shi ne daga ƙasashen waje. A Saudiya, ɗalibai mata a makarantun gwamnati ba su da ikon yin wasanni. To amma a yanzu hukumomi a Saudiyar na duba yiwuwar sauya hakan. A makarantu masu zaman kansu, ɗalibai mata sun fi samun 'yancin yin wasannin. Ga Alhaji Jiru Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan wuri ya yi kama da wani ɗakin motsa jiki, sai dai wuri ne na musamman a Saudiyya. Bayan ta koyi nau'o'in dabarun kare kai a Amurka, Hala Al-Homrani ta yanke shawarar buɗe wata cibiya inda za ta riƙa koyar da mata.
A kowace rana ina samun sakonnin imel 5 zuwa 7 daga mata da ke nuna sha'awarsu ta yin rajista a wannan cibiya. Saboda haka ina fata hukumomi za su yi sassauci a batun wasanni da kuma buɗe wuraren motsa jiki a Saudiya.
Ganin cewa har yanzu doka ta haramta wa mata yin atisaye a cibiyoyin motsa jiki, Hala ta yanke shawarar horas da matan a gidan iyayenta. A makarantun gwamnati ma, 'yan mata ba su da 'yancin yin atisaye. A 2013 ne Majalisar Shura mai ba sarki shawara ta ba da shawarar a janye wannan doka, amma har yanzu gwamnati bata yanke hukunci akan batun ba. A 2006 ne aka kafa wannan tawaga mai zaman kanta ta masu ƙwallon kwando da fatan 'yan mata za su yi sha'awar wasan. Sai dai ba kowa ne ke da halin saka 'ya'yansa ba.
I would say the majority is only the private sector.
Galibin 'yan matan da ke halarta sun fito ne daga makarantu masu zaman kansu. Amma fatanmu shine mu ga 'yan matan da ke makarantun gwamnati sun fara zuwa nan cikin gajeren lokaci.
Mata biyu 'yan Saudiya da suka samu horo a cibiyoyi masu zaman kansu sun halarci wasannin Olympics a London a 2012. 'Yan ƙasar da dama dai na fatan wasu ƙarin matan za su halarci wasannin da za a yi a Rio a bana.
To idan muka ƙara shiga fagen wasannin, Sergio Aguero ya ci ƙwallonsa na 100 a Premier League yayin da yanzu haka club ɗinsa na Man City ke fafatawa da Newcastle. A halin da ake ciki kowa na da ci ɗaya. Yayin da wasanni huɗu suka rage a wannan kakar, a yanzu maki 5 ne tsakanin Tottenham da Leicester, wadda ita ce ta farko a rukunin. Jenny Tottenham ɗin ta lallasa Stoke da ci 4-0. A fagen tennis kuma, na ɗaya a duniya a ɓangaren maza da mata, wato Novak Djokovic da Serena Williams, sun sami kyautar Laureus saboda bajintarsa a shekarar da ta wuce. Dukansu sun lashe kofi uku daga cikin huɗu na manyan gasannin tennis ɗin. Shi kuma Messi mai bugawa Barcelona da kuma ƙasarsa Argentina ya sami kyautar hitaccen ɗan wasa na shekara. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu idan kun shiga shafinmu na intanet bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.